Ƙa'ida da malamai kuma waliyai sun ɗauka, duk mutumin da ya balaga, to kamar yanzu ne Allah ya aiko masa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai malamin shi, majibincin lamarin shi, ya kira shi, sai ka zo, ina son ka yi alkawari da Allah cewa za ka bi shi. Ka yi alkawari daga yau, ga ka balaga, daga yau duk abin da Allah ya hana ba za ka aikata shi ba. Duk abin da Allah ya ce a yi ba za ka bari ba. Kuma za ka bi Annabi, wato sawu da kafa, kan duk abin da ya zo da shi, ba za ka bari ba. Sannan kuma kaga daga lokacin da ka balaga izo yanzu da ka samu yaƙaza na zuciya, akwai lokaci tsakankanin wannan, akwai abubuwan da ka yi su Allah yana so, akwai abubuwan da ka aikata su watakila Allah baya so. Abubuwan da Allah yana so da ka aikata su, waɗanda har yanzu baka manta da su ba, ka gode wa Allah da ya baka dama ka aikata su. In ba domin dacen shi da taimakon shi ba, da baka yi su ba. Abubuwan da ka yi na da wanda yake kana zato ba su da kyau, ka manta da su ko ka tuna, ka tuba gare su, ka bari duk gaba ɗaya, ka ce ka bari, wato sai ka bar su gaba ɗaya. To future kuma, abin da yake gaba, menene za ka ƙudure? Za ka ƙudure cewa wato nan gaba duk wani abu na saɓani ba za ka shiga a ciki ba. To halin da kake ciki yanzu, to duk wani laifin da kace ka bari, duk laifin da kana ciki, za ka yi alkawari ka bari, wato ka bari. Sannan kuma ka yi alkawari cewa ba za ka sake komawa a kansa ba. Wayannan abubuwa duka in ka yi su, lalle ka share hanya zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A lokacin ne za a ce za ka fara hanyar istiqama. To Allah ya baka amana. Menene amana? Gaɓaɓu. Gaɓaɓun nan, kowace gaɓa tana da aiki. Kowace gaɓa in ka aikata ta yanda ake so, za ka shiga aljanna da ita. In kuma ka yi amfani da hanyar da ba yake ba daidai ba, za ka shiga wuta da ita. To lalle ka yi alkawari, ka ɗauka alkawari ga Allah Ubangiji, nan gaba baki da harshe ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Hannu da ƙafa ba za a aikata su a cikin abin da Allah baya so ba. Kunne da hanci da kuma ido ba za a aikata su, ba za ka aikata cikin abin da Allah baya so ba. Ciki da duk abin da ta ƙunsa ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Zuciya a ciki can shi ma ba za ka yi amfani da cikin abin da Allah baya so. Hankali shi kansa ba za ka saka cikin abin da Allah baya so ba. Wa'annan abubuwa duk ka ɗauke su, su ne ake ce musu istiqama. In ka yi istiqama kan wannan, kaga komai naka ya tafi daidai, sai ka ga ka mallaki kanka. To mutumin da ya mallaki kanshi, ai ya mallaki lamarin shi. Mutumin da ya mallaki kansa, ai alhamdulillah, ya tsira. Sa'an nan za ka samu abin da ake ce masa taqwa. Taqwa kuwa shine abin da dai duk abin da za ka yi, ka tada basira, ka kalli kamar kana tafiya cikin wuri, kamar Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce, taqwa shine dai kamar kana tafiya cikin jejin da akwai kaya da menene abubuwa. Kaga kafin ka ajiye kafarka, za ka duba wurin sosai, ba kaya, ka ajiye ta. Ko ba haka ba? To haka za ka samu a ciki akwai sadiƙanci, akwai ikhlasi, akwai kuma da muka faɗa na tsoron Allah, na taqwa. Daga nan, daga taqwan ka tashi, ya zamana kai kana ambaton Allah cikin abin da aka ce ka yi ba, yazkuruna qiyaman qu'udan ala junubihim, ko ba haka ba? To kana ambaton Allah cikin wannan, ashe dole ka kasance kana tunanin kana tare da Allah. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai. To kar ka ce ka huta ko ka tsira. Allah yana tare da kai, Allah yana ganin ka duk inda kake. Allah yana da iko ko cikin gidanka zai kama ka da abin da baka so, wato a kama ka da shi, ko ba haka ba? Wannan tunani yana nan zai haifar maka da wato muraqaba, na cewa kullum kana kallon lamarin Allah da mushahada, har ka kai wani matsayi na sosai. Bayan wannan ko za ka samu makamin ma'arifa, sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To irin waɗannan abubuwa duka dole za ka samu malamin da zai koya maka. Kana neman malamin da zai karantar maka Fatihatul Kitabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ce ka karanta kai kaɗai ba, kuma kana karɓar gun malami ne. To waɗannan abubuwa su ma dole sai wani malami ne ya koya maka. Shi yasa ana gudu a zuwa wurin malaman lahira. Malaman lahiran nan, kana so ka ce sufaye, In kana so ka ce mutanen ɗariƙa, in kana so ka ce fuqaha'u, in kana so ka ce malaman hadisi, yawancin malaman hadisin nan da kana gani, in ka raba su kashi 10, bakwai dukkan su waɗanda sun haɗa aikin lahira da aikin duniya. Ba wai tsantsansu suna hadisi shi ba su, a'a, a'a, zukata rayayyu, hankali kuma a rataye da Allah, zuciya yana rataye da Allah, harshe yana ta harrakuwa da ambaton Allah, tunani duk akan Allah yake. Ko an gane? Saboda haka sun wato waɗanda suna wahalar da kansu cewa kaza ka ai in sun ci za su suna so su kuɓuce masu sufaye. Eh, za su iya su kuɓuce, amma za su kuɓuce da abu da yawa. Fuqaha'u ƙasar mu nan mutuƙa da kai karatu, ka karanta Abu Muhammad, ka zo ka karanta Muktasar, ko ba haka ba? Muktasar ɗin wane ne? Khalil al-Jundi sufi ne, sufi ne, almajin Sheikh al-Manufi ne, shi kuma sufi ne, khalwatiyun ne. To saboda haka duka in ka bi su za ka samu irin waɗannan. Sai ka ce ni ba zan karanta littafan su ba. Ibnu Ashir sufi ne, har ya kawo tasawuf a cikin littafin Izziya na wani abin nan ne, Shazilin ne ma ya yi ta, ko ba haka ba? To saboda haka wato in Allah baka hankali, ya baka fahimta, ya baka kuma ikon ka riƙe ka taƙaita harshenka wajen cin naman bayinsa, ka yi sa'ada wato a wannan zamanin namu. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi karatu mai zurfi, a yi fahimta na ƙwarai, kuma a bi ka'ida. Allah ya ba mu dace.